Russell Aliyu Barau Dikko likita ne ɗan Najeriya wanda ya kasance tsohon kwamishinan ma'adanai da wutar lantarki na tarayya, kuma shi ne likita na farko daga yankin arewacin Najeriya. An haifi Dikko a garin Wusasa da ke Zaria a 1912. Garin Wusasa na ɗaya daga cikin inda aka bar addinin Kiristanci ya ci gaba da wanzuwa a masarautar Zaria, duk da kasancewar Musulmi ne suka mamaye masarautar. Malaman addinin Kirista sun kasance ƙarƙashin jagorancin Walter Miller ɗan mishan, kuma wannan Walter Miller shi ne ya gina makaranta da coci da asibiti a Wusasa. Dikko ya halarci makarantar CMS Elementary da ke Wusasa, daga nan ya wuce King's College da ke Lagos, sannan ya ci gaba da karatunsa a Jami'ar Birmingham da ke Birtaniya. Bayan ya kammala karatunsa, ya dawo Najeriya, ya fara aiki da Turawan mulkin mallaka a matsayin ƙaramin wato jami'in lafiya a shekara ta 1940. A hankali ya samu ƙarin girma, inda ya zama babban jami'in kiwon lafiya a shekarar 1953, sannan ya zama babban jami'in kiwon lafiya a sashen kula da cutuka na ma'aikatar lafiya ta arewacin Najeriya a 1960. A zamanin mulkin Janar Yakubu Gowon, an naɗa shi a matsayin kwamishinan tarayya na hukumar kula da wutar lantarki da ma'adanai ta tarayya a shekarar 1953 da kuma kwamishinan sufuri na tarayya a 1971. Dikko ya kasance memba na Jam'iyyar Mutanen Arewa, wata ƙungiyar al'adun arewacin Najeriya wacce daga baya ta kafa jigon jam'iyyar Arewa People's Congress. Kuma malamin addinin Kirista wato Walter Miller shi ne ya karantar da shi, sannan ya auri 'yar Miller, Comfort.